الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka da ke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri da muke tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda malam yake mana bayani ko tunatarwa da faɗakarwa zuwa ga 'yan uwa mata ko 'yan mata dangane da zamantakewansu na rayuwa da kuma yadda za su samu rabauta a nan duniya da lahira. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da malam ke tunatar da mu ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma mu zamanto wa'anda za su misaltu da dukkanin abubuwa na alkhairai da ake kwatanta musu, su nisanci kuma abubuwan da ba kyau. Akramakumullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakumullah, kamar daga cikin darasin da ya gabata, a cikin bayanan da kuka fara akan kishi da kuma harakan bokaye da sauransu. To la'alla yau za mu ɗau so mu ji bayanai ko faɗakarwa ko tunatarwa dangane da maudu'i yawan saki da ake yi a barkatai ba tare da dalili ba sauransu, sauran kuma dalilan bai kai bai kawo ba, ya zamanto ana yawaita sake-saken aure a ƙasashen namu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rashin tausayi da rashin hangen nisa da duba akiba rayuwa shi ke sa mutane suke saki barkatai ba dalili. Saki a cikin addininmu halal ne. Saki mace ba gan ba za ku zauna, wata mace ba saki ma rayuwa ba zai, ita ba za ta iya rayuwa da kai ba, kai kuma ba za ka iya rayuwa da ita ba. In ba fada ba ne, dole ne a rabu a huta. Don an yi aure ne, tabi'anku ba ɗaya ba ne, tafiyanku ba ɗaya ne, shi sa Allah ya kawo mafita. A yi saki a huta. Mu ba fada ba ne a ce an aure kuma fada suka kallafa kansu. Saki wata rahama ce da Allah ya kawo shi duk ma'auratan guda biyu in sun sami juna ba sa son juna su rabu. To amma kuma mutum zai saki da matan da suka shaku suna zaman lafiya, ikalli aki babu. Bayan me zai faru? Ma daman kuna zaman lafiya, kana kaunanta, ita tana kaunanka, amma rashin hankuri. Babu shakka mace da za ta cuce ka rayuwa, ba ka karo a kanta, ba ta biya maka buƙata. Kai ko mace tana zama da miji, mijin baya ciyar da ita, baya biya mata bukatanta, bar cutanta ike yi, dole ne rabuwa ya zama wajibi. Wanda kowa zai je ya nemo wurin zaman sa na sa'ada, ya samu rabo duniya da lahira. Sa'annan addini ya ba da ƙofa rabuwa. Amma sakin da zai kawo cuta, kana son matanka tana son ka, kuna zaman lafiya, amma rashin hankuri, rashin hangen nisa, shi ku rabu. Rabuwa mummuna kuwa, saboda rashin hankuri da rashin hangen nisa, ku rabu daga baya ku ringa nadama. To wannan saki bai kamata mumini yi shi ba. Babu shakka rayuwa ba zai yiwu ba abin da baka so a ce dole shi ka yi shi. Dajin ne suka wuce sun faranta masu kansu kamar fada suna biya Annabi Isa sun ce wai mace ba bai kamata sai duk zance ne. Wallahi ba jin da kai a jina na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin mace wata na za a aura ma mutum zai cuce ta, na cuce ta nan duniya da lahira. Farko ba ya iya ciyar da ita, ba ya iya saduwa da ita, ba shi da mangan kirki da ita. Sannan a ce su zama dundudu iya rayuwa.
Kuma ba sai lokacin mutuwarsa ba. Kaga akwai cuta a ciki. Haka ne mutum ya zo ya auri mace, ya same ta ita ba ta buƙatar namiji, ba ta buƙatar namiji, kuma ga ba iya biya mata ba ta iya biya mata bukatansa, kuma ga cin mutunci da barna. Duk irin waɗannan shara musulunci ya kawo saki ne don a yi maganin waɗannan abu, don a samu zaman lafiya, don wani abu kare wani abu ya zama maka jahannam a nan duniya. To amma akwai lokacin da mutum zai saki mace, akwai cuta a ciki. Kun haihu, kuna zaman lafiya, kuna kaunan juna lafiya, kuna da 'ya'ya, ko yana marmarin juna, amma an kasa yankuri a juna saboda wani abun duniya, kun budan kishi matanka. Wannan shi ke kawo saki barkatai.
Ƙwarai.
Shi mutum ya saki kuma daga baya yana dama, kaga an nusa kamar kuɗi na neman fatawa bayan ya yi barna, kuma yayin sakin ma baya cikin nusuwansa.
Ƙwarai.
Shi saki uku lokaci ɗaya, tunda shi mawukaci ne, ba ƙaramin mutum ba, babban mawukaci ne. Matan da ka saba da ita, bici ɗaya ka rabu da ita sai kyara nan, kai ma ka san zaka danna na kudanka.
Ƙwarai.
Na sake ki saki uku, to ka bashi mici biyar, ya fara ya rikice. Ba haka ake yi ba. Yayin da zuciyanka ya tashi, sam kankara dan dandan ne ta, ko ka bari gidan.
Ƙwarai.
Sakin na fa kun saba da ita, kwana biyu ya yawa zaki tunani sha'aninsa.
Wallahi.
Domin na tashi hankali, na sake ki saki uku, ko a rubuta takarda saki biyu saura ɗaya. Wasu matan kuma su suke tursa mazan ma a saka.
In baka sake ne ba, baka kai namiji ba.
Ta ci kwalansa. Saki suke da ce ba saki ɗaya ba saki ba ni karasa. Umar Fulata ne jikansa, muna karatu a gunsa. Mota Maliki a nan Madina. Shi wani bararabe ya doki matansa daga Makka nan, kai shi a wajen malam, muna karatu. Shi ya ce da malam a gaya iyalina ina son ta, uwa ‘ya'yana ne, ba zan iya sake ta ba. Ta ce sam, ina son zaman lafiya. Ya rubuta masa takardanta. Ce ya sake cewa bararaban ce malam mun bar Makka ne mun zo nan don allashe ta, ni bana son sake ta. Shi ta yi ha, shi ta tafi ta duba mijin fa, in ba ka sake ni ba ubanka kaza kaza, ubanka kaza kaza.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Shi ya doki hankici ya goge, shi ya doki takarda ya ce na sake ki saki ɗaya. Kafin a tashi wurin ta haukace, tana birgima, tana birgima na nadama.
Na murna. Na murna ko? Subhanallah.
Murna nadama, nadama alama fata. Ai duk mata da kake gani suna saki nan, daga baya fakewa suke kuka. Wacce ba haushe za su ke ta ta ji daɗi.
Babu.
To amma wanda ba aure na a gabansu ba, masu jira tumu ne, su sun sami miji ma za su kashe.
Ƙwarai.
To waɗannan ko miji ya mutu ma ba damuwa suke yi.
A ƙwarai. Addu'a ma suke a yaushe mai gadi suke kiransa. Wai yaushe mai gadi nan zai tafi. Yana gadin dukiyan da suke so su ci.
Don su
Har suna suka sa mai gadi wai.
Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Ya wasu almajirai suna gaya mata, suna gaya cewa wata mijin ya mutu, bata damu ba. Da aka gama aka tambaye ta, ita ce ita ai ba wani damuwa da take yi, gara arabu aure dole ma aka masu.
La hawla.
Shi na muke gaya iyayenmu, in dai aure ba ƙauna a ciki ba bala'in da ba za a yi ba.
Ƙwarai.
Ba bala'in da ba za a yi ba. Ba bala'in da aka saka. Sakin nan, wannan sakin barkatan da ake yi ba gindi ba kai ba gindin nan ba daidai ba ne.
Ƙwarai.
Amma ka aure yarinya kamar yadda yaran mata suka kashe mutane, ka ga ba ta son ka, kar ka wahal kanka ta zo ta zuba ma maganin bera, inda ka ga ba ta son ka kurabu.
Ka sama fiya-fiya.
Eh, fiya fiya. So nawa ta kashe su? Shi na sai na bin na taɓa ganin wannan bala'i. Na san cewa mutanen Daban-daban suke. Na yarinya ta zo ta same ni da safe, ta ce da ni ba ta son mijinta, kuma in kirawo shi a tattauna, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Da rana na ce ta huta, ta ce sam.
Sai an kira shi.
Shi an kira shi. Ita mijin mai tafiye-tafiye ne, amma ba ta taɓa tafiyan ba. Shi ta kudurta cewa ina ma ta ya yi accident ya mutu.
La hawla wala quwwata. La hawla wala
Ina ma miji ya accident ya mutu a can saboda ƙin da take masa.
La hawla wala
Na ce eh, ta ce haka ne. Ce to ba laifi. Shi da yamma na kirawo, na ce a kirawo shi, shi ya zo. Ba zan iya maimaita wannan magana ba.
quwwata.
Shi na kirawo shi, shi muka keɓe. Na ce ke matanka ne? Ce eh. Na ce ke maimaita. Shi ta ce malam ba na son sa.
Gaban shi.
Ina zaune. Ya ce kuma bai taba fita, yana zuwa Lagos. Bai taba fita ba, shi na ci Allah ya hada shi da ƙarfe.
Duk tafiya da yake.
Eh.
La hawla wala quwwata.
Allah ya sa kaugawansa.
To akwai wani bawayen sirri malam kenan. Abin da yasa take wannan.
A ba wani iskanci ne.
A'a.
Cikakken iskanci kuwa. To na ce malam kaji, ya ce malam ta ma ɓoye ma wasu ma ba mutu amma ba.
Akwai abin da ya fi mutuwa.
Eh, a'a, iska wulakancin da ake masa.
Wulakancin da ake ta masa.
Ya ce ni makocina ina sai da magani. Shi na bar tana zuwa tana sai magani. Ya ce wata nan muna kwance da dare shi ta tashe ni. Tana kuka cewa ita tana son mai maganin nan.
A'a.
Ta fi so mai magani fiye da ni.
La hawla wala.
Saboda kan san yadda zan sake ta ta aure mai maganin.
To kaga wannan idan mai magani bai sa abin da ke faruwa ta ja mai masiba.
A me ta gama an gane wa ya san me aka yi kuma.
A in wai shi tana wa kawai za ta faɗi ne.
Shi na tambaye ta na ce an yi haka, ta ce ya yi haka. To ka ga duk wannan ne ke ganin wala miji ya kasa sake ta.
To kashi. Ya ce bai saki.
A ba zai ba. Da abun ya wani tausayi.
Tausayi yake Yana tausaya mata.
A ba tausayi ba na. Kasan hauka shi ne markaza hauka kuwa. Da na ga abun ya fi ƙarfi na, na ce ije kira mun danginsa. Haila yau.
To.
Malam kana jin kisa na zance aure kasa Hausa da Arewa da Afirka. Wasan kwaikwayo ne.
Gaskiya.
To wannan wani aure za a yi kuma suna da yaya. Kaga yake iyaka in ta samu wani kawa in ya yaudare ta ya bata magana kashe miji zai yi.
A ƙwarai. Wadda ta mata addu'an ta kawai kai ya dawo ta samu abu araha.
Saboda ka sakin da ba a so irin sakin barkatan da ake. Yanzu sun san matan bas da gata. Saboda haka wasu matan bas da gata haka ake sakansu. Sakaka. Masu irin wannan suke tarkawa ne bas da komai ya samu wani bazawar bazaran ya daidai. Bazaran baya son rabuwa shi ya ringa wulaƙanta ta. Zan sake, zan sake. Ya cuce ta, ya saka ya tafiyansa. Nasiyan da nake ma ma'aurata a ji tsoro Allah saki shari'a ba mu dama. Amma la zarar la dirara ba cuta ba cutarwa ciki. Zai kawo abin da za a zaman lafiya. Allah ya samu dace.
Amin amin akramukumullah. To akramukumullah, wace irin tunatarwa za a yi ma mazaje masu yawan wasa da lafuzan saki? In dai kika yi kaza, in dai kika yi kaza to na sake ki, ko idan baki kaza ba akan auren mu, idan bai komai sai ya allaka shi da saki.
To ai, a kansa muke magana, eh. A kansa muke magana. Ita shi ne sakin barkatan da muka yi magana kai. Me kake so fiye da wannan? Me shi ya man kafa shirci ma. Take ne ce an sake ki saki uku, me zaka ce shi? Ba wani shirci ba. Sakin da aka mai da shi kamar ruwan sha. Akwai wata bazawara da na aure da ita. Mijin na gan sadakin ma 3,000 muka ce, ni na ba da 2,000, ɗayan bai bayar ba. Da yarinyar matan ta gaya ma abin da ya ita take ce da kanta.
Ita ta nemi gidan da take zaune. Katu kawai zuwa ya mata aikin dare.
Auren buta kenan malam.
Eh, min ba sani ba. A nan da abun ya ishe ta, ta ce masa magana. Shi ya rubuta takarda ya ce sake ta saki biyu.
Duk da haƙurin da take.
Mai mana hankuri. Iskanci ya riga ya gano cewa matan tana son sa.
Kenan bare ya gwada ta kuma ya La hawla wala quwwata illa billah.
Eh, eh. Katu a tsaye ba abin da yake yi. She je na yi surutu, je na yi surutu, je na yi surutu. Ci mutuncinta. Ya san irin zauren nan yan kawai ya daidai. Ta rasa yadda tana neman ta ita mata kanta ta kare mutuncinta. Sau kai tana za ta nemo gida, tana za ta yi wanke-wanke, ta ce da katu kuma zai isa da ita. Wannan sun haihuwa mai maza ta yi. Sadakin ya kasa, amma ni ya ban takarda. Kalle ni mai wannan mai gaji na ne faru wani lokaci. Zai mun gaji. Amma da ta kai bani ni in ba yarinya.
La hawla wala quwwata. Na shi wata
Yin to sai ma babu. Ai rahama ma babu. Kuma bai ba da ba. Ya sai za a neme shi. In ba sai an gyara zancen aure kasa Hausa ba za a sha wahala.
Ƙwarai.
Nan tafiya ake yi babu tsara ciki, kuma tafiya ɗaya ne. Bature yana da dokan da ya yarda da shi suke tafiya kai. Mu musulmi na da dokan Kur'ani. To amma mu shi mun zama jemagu. An saki na Allah kuma an kasa riki na bature.
Allah.
Sha zama jemagu.
Ai bi babu.
Shi sa duk cin kashin akwai shi. Haka ne yayin da aka rabu, yadda ake saki shi ga gani dan karma yarinya an bar da ya'ya tara, ya'ya takwas. Billahi lazim shi a saki ta da 'ya'yan baki ɗaya. Ba wani dokan da zai kira mijin zai tirsasa shi ya kula da yara. La makarantan, wala lafiyansu, wala cinsu, wala shansu. Sha bar ka ga uwan kama ta haukace. Ta je nan, ta je nan, ta je nan, ta je nan. Kuma tana sha'awa ta aura mata kasa ya aura. Ta ba dokan da zai tirsasa dan banza ya abin kirki. In an je kotu ne ina da lawyer, ina gyagwargwale magana, ko a je wajen 'yan sanda ya ringa ba da 5,000 biyar. Ya samu 1,000 ba wani kotu ba me za ka iya yi? Magana ta kare kenan. Haka za ta yi gyagwargwale wannan rayuwa. Saboda ba abin da ake kira jijjiya, abin da za a yi shi daga gaske babu. Ba za a yi ba. Ba za a yi ba. Ba za a yi ba. To kiran da nake yi iyayenmu na sarakuna su yi tunani mai kyau da malamai da ciyawa na masu kuɗi a tsaya a ringa bita na ilimi, saboda rayuwa baki ɗaya akan aure yake. Rayuwa ya ginu na kan gida. Duk inda mutum yake da gida haifansa aka yi. Kuma tarbiyya shi iyaye biyu sun haɗu.
Ƙwarai.
Kuma yanda ake cutarwa Allah kawai ne sai. Wani dan boko abin da yake gaya mu kenan.
Allah ne.
Yake ce da Malam Abraham mafi yawa ka ga masu mata ɗaya ɗayan nan bakin ciki ke kashe su.
A'a, ta wani waje malam?
Eh, ya ce kana son ta, ta tana son ka, sha an je kurewa irsicin. Ita ba ta buƙatar namiji, kai kana buƙatar miji, kuma an hana ka ka aura.
Kuma
Sannan a hada kai da yara a yake ka.
ƙwarai. Ba da za ka yi.
Kuma kana da hawan jini, kana da cutar sukara. Amma duk da haka kana da damar marmarin ka karasa.
Ƙwarai.
Shi ta matan ba ta jin tsoron Allah. Shi ta hada kai da yara ce uban ku yana sai kara aure. Wannan kalmar zai ga yara. Shi ga yara sun kumbura.
Kenan kawai za su tashi mishi sun kumbura.
Saboda ba san me yake fara. Za ka nemi shawaransu ne? Eh, ba san yaren ba. Shi kuma sun zo ana gyarbe su. Ta abin da mata in boko suke wa ‘ya'yansu ke na bar miji. Fansho an hana shi. Ba shi da fansho. Gidan kirki ba shi da shi. Ya kashe kuɗin ‘ya'yan sun yi karatu. Showwan ta zo ta kwashe ‘ya'yan. Kuma a bar shi yana ta fama da hawan gini da yawan karanta jarida.
Ƙwarai kuwa. Duk wata jarida in ta fito sai ya karanta.
Zulmi ala zulmi.
Gaskiya. To Allah dai ya sauke akramakumullah. To akramakumullah, dangane da bayanin da kuka yi na yawaita sake-saken da ake a barkatai.
Shin kaman ƙasashenmu na Hausa, ban sani ba, ba a samun wasu kwamiti da ake haɗawa don saboda aurar da irin wa'annan mataye da suke zaune?
Ina gan bacci kake yayin da nake magana wani kwamiti. Shi za muke kira cewa da shi har yanzu sarakuna suna da mauhiba.
Tambaya muke, shin akwai ko kuna kira ne a yi ko dama akwai?
An yi lokacin Kano, lokacin shari'an nan.
Mm.
Wallahi Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya saka masa alheri, ya kafa kwamiti na zaure.
Mm.
Wanda za a ci gaba da kafa zaure na sulhu.
Mm.
Da za a saya sarakuna su shiga cikin malamai su shiga. Wallahi abin kirki za a yi.
Mm.
Wala in ka zauna gidanka ko kotu ma ba iyakaci kenan, kullum magana ɗaya ne za a gan da gashi kai shaida ne.
Mm.
Bude dan WhatsApp da aka yi nan.
Ƙwarai.
Duba daga kwana 5, duba zurfi na mata.
Ƙwarai.
Shine nake fada, nake fada kake cewa wata tana so ta gaya ma don ta huta.
Kwana ɗaya aka buɗe abin nan. Ƙwarai.
Legingimu ne akan al'umma.
Wallahi.
Wata bata san wanda za ta gaya ma ita huta.
Matsalolin nan ba.
Matsalolin ta ba.
Gaskiya. To Allah dai.
Ma uwa uba kwayan da yara suke sha yanzu da mata.
To Allah, dangane da maudu'in ƙwaya, karmakumullah, ko za mu iya barin shi zuwa darasinmu na gaba, tunda ana yi mana nuni kan cewa lokaci ya yi. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan tunatarwa da kuke da bayanai. Allah ya sanya cikin mizanin ku na ayyukan lada. Ai uwa masu kallon mu a wannan tasha tamu na Africa TV 3, a nan za mu dakata sai zuwa zama na gaba wanda za mu tattauna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah dangane da zamantakewa 'yan mata ko mata aure, ta yadda za su samu rabauta da sa'ada a cikin wannan gidan zaman duniya da zaman duniya a duniya da suke da kuma a lahira. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke ji malam yana tunatar da mu a kai, kuma ya ba malam lada akan wannan tunatarwar da yake. Mu haɗu a cikin darasinmu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني.